Kai shaidan nan ko da akan makusantanka. In yakunil mashhudu alaihi, idan shi wanda za a ba da shaida a kansa ya zamo ganiyan, mawadaci ne, aw faqiran, ko kwatalaka, to fallahu aula bihima, Allah shine aula, mafi cancanta, bihima, sama da su. Ka kallo Allah, ba ruwanka da wadatar wannan ko talaucin wannan. Wai wannan cikin mabadi yani qayyam islamiyya al'aliya, yana cikin qiyamu malam, kyawawan abubuwa wanda in dai aka gindaya wa mutum sai ya yarda cewa eh, lalle addinin musulunci addini daga Allah. Ko kanka da kanka ka ba da shaida akan kanka, ko iyayenka ko makusancanka, kar ka kalli wadata ko talauci. An ji? Idan shi wanda za a ba da shaida a kansa talaka ne ko mawadaci, to dai Allah ya fi shi. Ka kalli Allah, ka yi saboda Allah. Ana gani ko? Shine fallahu aula bihima minkum wa a'lamu bi masalihihima, kuma Allah shine mafi sani da maslahohinsu duka. Faɗi gaskiya. Fala tattabi'ul hawa, kada ku bi san rai, shine hawa, fi shahadatikum, a cikin shaidar da za ku ba da. Wannan ayar Allah ya kamata sai an maimaita wa mutanen Kano wannan ayar. Kuma kun san akan me? Akan qadiyar Malam Abdul Jabbar. Wallahi tsakani da Allah, Abdul Jabbar yayi kuskure, muna ta faɗa kuma ba ma tare da shi akan kuskurensa, amma a cikin bibiyar lamarinsa, wallahi al'azim, akwai son zuciya na saɓaninsa da mutane daban-daban da kuma ɓangarori na fahimtocin musulmi. Ya saba da 'yan Ƙadiriya, ya saba da 'yan Tijjaniya, ya saba da 'yan Izala, ya saba da 'yan Tajdid, ya har 'yan shi, amma ya saba da su, ya saba da danginsa, ya saba da abokansa. Wannan duk gaskiya ne, amma fa duk haɗuwar wannan abin kuma ba zai hana kuma a masa adalci. Saboda haka masu bibiyar kes ɗinsa kansu ga an hukunta shi, kawai wata dama ce ta mun samu dama za a yi mana maganin wani da ya hayyace mu. Wallahi tallahi wannan abin yana ciki. Hey, saboda haka ga abin da Allah yake faɗa: la tattabi'ul hawa an ta'dilu, kakku bi san rai ku ƙi yin adalci. Da adalci sammai da ƙasai suke tsayawa. Hey, saboda haka ni bana tare da shi ƙaulan wahida, to ai kowa ma san bana tare da shi, amma dai wannan ko ba zai hana a yi masa adalci cikin mu'amala da shi a hukunci ko a magana ko kuma Allah ya sauka, Allah kuma ya kiyaye mu, Allah ya ba mu ikon tsaya akan hudud na shari'a. Duk daga abin da yake janyo wani abubuwa ba zama daga nahajin magabata. Sai ya ce maka mu sunnan nan ita muke akanta da jama'a, dan me za a ba zama a ji ta wani karama karaman banza, abin da zai faru ya faru. An gani mu'amala, isar da saƙo, isar da saƙo fanni ne. Yanzu da'awa a Egypt akwai faculty na da'awa, yaya za ka yi da'awa. Akwai faculty a Azhar na hiwar, tattaunawa da abokin zancenka. Ko ka zo ka yi ta wannan abubuwa malam da gangan da ganganci da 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 da. To amma dai duk da haka an samu wannan kuskuren, to iya wannan kuskuren za a hukunta, amma a ɗauko wani abu da ba a yi ba, wannan gaskiya harshen ta haƙiƙi da adalci ba zai yadda da wannan. Saboda haka ni ba na tare da shi ƙaulan wahidan, amma kuma ba na tare da a ƙi masa adalci, ba na tare da kuma a ƙaga masa a hukunta shi da wata magana wadda yake barranta daga gare ta gaskiya. Saboda Allah da awa yake zan kare malama ba haka yake cewa zai kare yake cewa ko? To yanzu a ce wanda yake da awa zai kare, kuma sai a ce wannan abin da yake so zai kare din da yake faɗa kuma shi yayi aƙalla wa da'awa. Shi ne nake faɗa, sai dai idan hukunta shi za mu yi da wani abu ce to aikinka kaza mafhuminsa kaza ne.
To sai dai ta wannan hanya za mu biyo. To in kuma wannan hanya za mu ɗauka, su masu cazar tasa ba ɗaya da zai ƙetare daga wannan kadarkon, duk sun rubuta wallahi. Ba wanda bai da wani tuntuɓe haƙƙin Allah da manzansa, wanda mu a gurinmu ƙudurtar wannan abin da yadda da shi kafirci. To kafiri sai caji kafiri, aikin ku zama iri ɗaya. Saboda haka da waɗanda za su caji Abdul Jabbari, kullum na gaya muku, mu ɗin nan in particular ni Jamilu da ni Allah. To ai kaga dai komai ya haɗa mu, amma kuma na yadda kan kuskure yake, aka ajiye mun shi in caje shi. Ma ka ɗauko waɗanda rigima ce babu tsakanin yanzu ka ɗauko Abdulwahab a ƙunshin wanda su caji Abdul Jabbar, zai ce ya zagi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ai zai ce dan Shi'a ne, zai ce kaga dai akwai na sabar sabar. Saboda Allah fa ka ɗauko limamin ƙofar mata ka sa shi a yan tuhumar Abdul Jabbari, ai ya zagi Shehu Ibrahim. Laifin farko ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a ƙwarai kuwa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Amma dai mu ba da wannan maganar muke ba, wannan kuka gaya mana ko ku a ɗauko 'yan Ƙadiriya waɗanda suke rigima da su, wanda suka raɗa musu sunan da suka raɗa musu, za a ce baya cikin damƙar biyayya, ya yi tawaye, ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda Allah a haka mu kuwa nan duk babu. Ni da ma kun gani ba ƙadiri ne kuma combination of all. Ƙadiriya kowane tsagi ina yi, ba inda ake Ƙadiriya a ƙasar Kano inda ba da ni ake yi ba, babu. In kuma akwai tustuwaye. To ka gani kaje har tashin ma ina ciki, ita wannan sabuwar ina ciki, idan nan ba ana yi ba. To amma abin da yake yi kuma ban yarda da shi ba, wannan laifin ne bai yarda da shi ba, amma aikin nasa na yarda da shi, ina tare da shi. To ita ma Tijjaniya haka ina cikin ta.